Idan yanzu mutum ya bar wasu daga cikinsu, sai ya sake karɓan ɗariƙa ne ko kuma kawai ya tauye ayyukansa ne?
Sharaɗin da za ka sa sai ka sake karɓan ɗariƙa uku ne. Idan ka yadda ka karɓi wata ɗariƙa a kan Tijjaniya, to ka fita a Tijjaniya. Idan ka yadda ka ziyarci wani wali da ba Batijjane ba, an fahimta? Da niyyar neman albarkarsa, wannan ka fita. Ka fita. Bayan wannan, ka zo kai kwana 3 a jere lafiyar ka kalau, ba tare da uzuri na shari'a ba, ba kai jam'i ba, wannan ka fita. Ya sake baka. So da ranar farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tambayi Shehu Tijjani, Ahmad Tijjani ina wani? Shehu Tijjani zai kare ka. Rana ta biyu baka zo ba, annabi ya tambayi Shehu Tijjani, ya ina wani? Ya kare ka. Ranar na uku ba zai zama lauyan ka ba. Yanzu sai an ma tajdidi. Wannan abubuwa sun faru da mutum sai an jaddada masa. A taƙaice kenan.
Kamar tajdidin, akwai matakin da mutum zai yawan fita ne ba za mu tajdidi ba, ko kuma duk yawan fitan suka za masa tajdidi?
To, Kusan bayanin da aka yi, idan mutum an masa tajdidi sau uku, yana kan hatsari, yana kan hatsari. To amma akwai ɗaya daga cikin shehunai wanda shi yana ganin muridin kare yanke da tajdidin inda masifa ta same shi, saboda ya samu ya gama lafiya. Kare ya yanke da neman tajdidin saboda ya samu ya gama lafiya.
Kamar kalau dangane da maganan da'awar walittakan nan, kamar akan samu irin wasu mata haka wanda su dinga yawan fitowa social media ko na ba suna magana a sun ga annabi har ya kai su aljanna ko kuma ya kai su wani guri makamancin haka, kuma su muku da awan cewa in ka karanta su, ka san kamar an ce in mutum ce ya kalla annabi ko da yayin ka karyata shi kuma akwai danja a ciki. To su ya al'amarin yake?
Shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ilimi ya tabbatar da ana ganinsa, amma fa mutane masu tsarki suke ganinsa. Ganinsa ido da ido shine ƙarshen wanda ta kama. Waliyin da ya tumbatsa shi yake iya ganin annabi ido da ido. Kaga ba abu ne na wasa ba. Kuma sirri ne. Shehu da ya faɗa yana magana cewa ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam din, ai baya faɗan me suka yi. Shi Shehu Ibrahim baya faɗa me suka yi. Wa fil hajji yawmal idi fil kaifi min minan jiharan atanil Mustafa bin Nawali. Yace a haji Amina ya ga annabi Muhammad ido da ido, ya zo masa da kyautai tsarabobi, amma bai faɗi mai faɗi. To ya kamata su zama mana ma'auni cewa ya aka yi kai kake ta bayanan nan wanda ka san sun fi ka tsarki sun gan shi su ba wa annan bayanan a hannunsu. Duka yana daga cikin da'awa. Mutane dai in Allah har ya nuna maka shi a barci ka gode wa Allah ka shiru, saboda Allah ya ƙara maka. Amma ba a son maganganu su yawa. Allah ya rufa asiri. Lokaci ya yi?
Lokaci ya yi.
A tambaya kamar kusan ba ta da alaƙa da wannan karatun da
To ba. To alhamdulillah, Allah ya saka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasrul haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.